Assalamu alaikum, barkamu sake zuwa can mu ta Kwara Tech and Crypto. A bidiyon da na zo da shi yanzu zan yi bayani akan airdrop na Venom saboda muhimmancin shi. Wannan airdrop ɗin yau suka sake shi su Venom da kansu kan cewa za su yi airdrop akan listing da za su yi ranar Litinin 25 ga wata. So wannan airdrop ɗin kowa yana iya shiga ya participating, ba lallai sai wanda ya yi net nasu na baya ba. To don haka kowa ya shiga, ku kalli yadda ake yi. Abu uku kake buƙata a wannan airdrop ɗin. Farko, kana buƙatar Venom wallet ko extension ko kuma application na waje. Sannan na biyu, kana buƙatar OKX dole. Sannan abu na uku, kana buƙatar link da za ka shiga na Venom. So bari ku ga sanarwar a site ɗinsu, a handle ɗinsu na Twitter. Kun ga sanarwar, suka ce ka shiga wannan site ɗin domin kai completing task. Sannan eligibility, kowa yana iya zama, kowa yana iya samu. To abin da ake yi shine, farko za ka je Play Store ka ɗauko Venom wallet. Venom. Kun ga Venom wallet. So zan sa link a ƙasan bidiyon nan. Ku shiga cikin ta in kun buɗe haka. To sai ka shiga nan a create new wallet account in baka da shi. Sai ka taɓa select ɗin nan. Yawwa, wannan shine passphrase ɗinka, amma kuma passphrase ɗin ba zai nuna ba saboda security na application ɗin. To zan kwafe shi kafin na rubuta shi a wani waje, zan kwafe shi. Zan je na saka a wani waje farko. Ok, zan je kamar notes ɗina in sa shi. Kun gan su na sa su ko? To zan koma wallet ɗin. Zan ce eh, I wrote it down on paper. Na taɓa na abu na saman nan. To sai suka ce kai backup ɗin shi, za ka rubuta ta uku, ta huɗu da kalma ta bakwai da ta tara. Kun gani na yi confirming wallet ɗin. Sai ka ƙirƙiri password ka maimaita a ƙasa kamar tsayin sai kai takwas. Ga criteria shi, aka ce dole sai ya kai takwas. Sai ya kasance da babban baƙi cikin shi da ƙaramin baƙi kuma da special character. Kun gane? Kun ga wannan na buɗe Venom wallet. So shine mataki na farko. Mataki na biyu shine za ka shiga link ɗin nan. Zan sa link a ƙarƙashin wannan bidiyon. Kun gane ko? Link ɗin nan za ka buɗe shi a wata browser, kowace irin browser. Bari in buɗe shi a Chrome. Bari in sa shi a site ɗin nan kawai. Ka taɓa, gashi nan suka ce Venom will be listed on March 25. Za a yi listing ɗin Venom 25 ga wata. Ka taɓa participate ɗin nan. Sai ka taɓa connect wallet. Ka taɓa Venom mobile app, zai kai ka cikin application ɗin da na sauke. Kun gan shi nan, ka bar shi zai buɗe ma. Sai ka ƙara connecting wallet a nan. Sai ka ƙara connect. Gashi nan. Nan wajen suka ce the snapshot of the activities has already been done. Aka ce snapshot na ayyukan da aka yi a baya. Kun san an yi testnet a baya. To sun riga sun ɗau sunayen, sun yi snapshot waɗanda suka yi wancan aikin. Amma ƙasa sai suka ce fill the form to be eligible for the OKX listing campaign rewards. Amma ka cike wannan form ɗin da zan taɓa yanzu domin ka zama ka cancanta cikin samun OKX listing campaign reward. Kun ga komai ya fito ƙarara cewa wannan activity bai da alaƙa da wancan. In ka yi wancan ma kana iya yin wannan duk ka samu. To sai ka taɓa nan. Zai buɗe ma Google Form ne. Abu biyu suke buƙata a nan Google Form ɗin nan. Farko, submit your OKX UID, UID na OKX. Sannan na biyu kuma Venom deposit address a cikin OKX. To sai ka garzaya OKX. In baka da OKX ka rijista, zan sa link ƙarƙashin bidiyon nan. Zan rubuta OKX a nan. Ga OKX zan yi search. Ka shiga OKX. Zan sa link ƙarƙashin bidiyon nan na rijista OKX. Kun ga nan in ya buɗe ma nan UID za ka nemo, sai ka taɓa can sama hannun hagu. Can sama. Sai ka taɓa kan email ɗinka ko ma meye naka in ka rijista, sai ka verifying ɗinta. Da ID card ake yi premium NIN. Kun ga inda aka rubuta UID sai ka kwafa. To zan koma.
Cikin form ɗin nan. Wayarka in ba ta da RAM sosai, sai ka samu wani waje ka fara rubuta su, ka gama ka rubuta su a notes, sai ka zo ka ringa ɗauko su da ɗaiɗai saboda kar duk su ma nauyi. Kun ga nan na sa UID, sai kuma deposit address, sai kai baya duk a OKX. Nan homepage na OKX, sai ka taɓa deposit ɗin nan. A wajen search ɗin nan sai ka rubuta Venom, sai ka taɓa kanshi, sai ka taɓa nan Venom ɗin nan, chain ɗin kenan. Kun ga address ɗin, sai ka kwafa, sai ka zo nan, sai ka taɓa, sai ka zo wajen answer ɗin nan, sai ka sa shi. Kun gan shi, sai ka taɓa submit. Amma ba zan yi submitting ba saboda already na yi. Za su yi marking ɗin wato IP address ɗina, sa iya haifar da matsala. Ina ba ku shawara da kar ku ringa yin multiple account. Da abin da za ka yi, ka yi gaskiya, ka yi ɗaya kawai, ka haƙura, ka yi addu'a. To wannan yadda ake kenan, kana yin submitting za su ce sun yi recording ɗinka. Idan kuma ka yi activities na baya, ba iya wannan za ka yi ba, za ka yi following ɗin OKX a Twitter, sannan za ka yi a saka wa'innan abubuwan, sannan kuma za ka yi minting NFT. Kun ga abu wajen huɗu za ka yi, ba abu biyun nan ba. So ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kana da wata tambaya, kun magana a ƙarƙashin bidiyon nan ko a ɓangaren comment. Insha Allah zan ba ku amsa. Sai anjima.